إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum. Muna masu godiya wa Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai komai da ya ƙaddari rayuwarmu a wannan rana ta Juma'a a cikin wannan masallaci na Imam Malik da ke cikin wannan gari ko unguwa na Sabon Ƙaura a cikin garin Bauchi, don gabatar da ɗaya daga cikin wajibai da Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta akan mu ta sallar Juma'a a cikin jam'i. Fatanmu Allah Maɗaukakin sarki ya ji mu, ya karɓi ibadun da muke gabatarwa, wanda muka yi a baya da wanda za mu yi a nan gaba, ya sanya mana a mizanin kyawawan ayyukanmu. Abinda za mu ɗan yi tsokaci a kayi shine wato ababe zantuka da kuma aƙidu na Ahlus sunnati wal jama'a, wanda wajibi ne dukkan wani musulmi ya ƙudurta wa'innan aƙidu matuƙar yana son ya haɗu da Allah Maɗaukakin sarki lami lafiya. Kamar yadda Sheikhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdulsalam ibn Abil Qasim ibn al-Khadr ibn Muhammad ibn Taymiyyah al-Harrani ad-Dimashqi al-Imam al-Faqih al-Mujtahid al-Muhaddith الحافظ المفسر الأصولي الزاهد تقي الدين أبو العباس شيخ الإسلام ابن تيمية, وندا ya kawo a cikin wata manzuma tasa fil usul al-i'tiqadiyya, manzuma ce da take bayani akan asali na aqida na Ahlus sunnati wal jama'a, wanda shi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah an haife shi a garin Harran a ranar Litinin 10 ga watan Rabi'in al-Awwal, hijira tana 661, ya bar duniya hijira tana 667. Ya yi hijira daga Harran saboda tsoron wato makirci na mutanen Tatara. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana da rubuce-rubuce daban-daban akan aƙida ta Ahlus Sunnati wal Jama'a. Ya rubuta littafi mai suna Minhajus Sunnati Nabawiyya fi naqdi kalami Shi'atil Qadariyya, wanda littafi ne da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya rubuta lokacin da wani malami na Shi'a da ake ce masa Ibn Mutahhir al-Hilli ya rubuta littafi mai suna Minhajul Karama. Aka rasa wanda dai raddi ma littafin, sai Ibn Taymiyyah ya mata raddi, ya sa mata Minhajus Sunna Annabawiyya fi naqdi kalami Shi'ati al-Qadariyya. Ya rubuta littafi Aljawabu Sahih liman baddala dinal Masih, wanda littafi ne da ya bayani akan wato kyawawan ingantattun jawabai akan wanda suka canja addinin Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wanda zantuka ne da suke kauda shubuhohi na mabiya addinin Kirista, da kuma littafin I'tiqadu Siratul Mustaqim, da kuma irin su littafin Al-Istiqama, irin su Asarimul Maslul ala Shatimir Rasul, zarariyar takwabi akan wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da dai sauran littafa da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya rubuta, wanda idan muka tsaya bayani akan waye Ibn Taymiyyah za a cinye lokacin gaba ɗaya ba tare da an yi tsokaci akan abin da shi Ibn Taymiyyah ya faɗa a cikin littafinsa ba. Akwai irin su littafin Al'ubudiyya, irin su Wasiyatul Kubra, irin su risala daban-daban da ya aika. Idan aka masa tambaya sai ya mai da amsa ɗin a rubuce, sai ya aika amsan zuwa ga wanda suka yi tambaya. Duka Ibn Taymiyyah ya yi wa'innan ababe daban-daban. Allah maɗaukaki sarki ya ji ƙayinsa, ya rahamshe shi, ya sa aljanna ce makomarsa. A littafin ya ce: ya sa'ili an madhhabi wa aqidati ruziqal huda man lil hidayati yas'alu, isma' kalama muhakkikin fi qawlihi la yanthani anhu wa la yatabaddalu.
Hubbu sahabati kullihim li madhhabu wa mawaddatul qurba biha atawassalu. Yace ya kai mai tambaya akan aqidata da kuma mazhabata. Yace ruziqal huda, wanda aka masa arziki na shiriya, na ilimi mai amfani, wanda shiriya yake tambaya akan yaya shiriya take, to shi sai yake cewa ka saurari magana ta tabbatacciya akan wa'innan zantuka, la yansani anhu wa la yatabaddalu. Sai ya ce, sai fara kawowa ɗaya daga cike, ce hubbus sahabati, wato son sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama gaba ɗayansu, kullihim li madhhabu, ita ce mazhabata. To a nan Ibnu Taymiyya zai fara kawo mana cewa wajibi ne, yana daga cikin aqidan Ahlus sunnati wal jama'a, kaso almajiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. An ce sahabi shine wanda yayi zamani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yayi imani da shi, kuma ya mutu akan addinin musulunci. Wasu ka ce wanda ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ido da ido, amma zancen tarifin da ya fi inganci shine duk wanda ya zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya yi imani da shi, kuma ya mutu a musulunci, ana ce masa sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar da Al-Hafiz Ibn Hajar ya kawo a cikin Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba, juz'i na 1, shafi na 158, ya ce sahabi mallakiyan nabiyya sallallahu alaihi wasallama mu'minan bihi wa mata alal islam. Sahabi shine wanda ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ko ya riski manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana mai imani da shi, kuma ya mutu akan addinin musulunci. Don haka yana daga cikin mazhabi da aqida ta Ahlus Sunna wal Jama'a soyayya tsantsa ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma jibantansu da kuma nema musu yarda a wajen Allah, kamar yadda ayoyin Qur'ani cike yake tun daga Bakara hannasi da nuna yabo da jinjinawa ga almajiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kamar yadda Allah ke faɗa a cikin Suratul Tauba: wasabiquna lawwaluna minal muhajirin wal ansar walladhina taba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu an. Yace marigaya na farko daga cikin wanda suka yi hijira da kuma mutanen Madina da wanda suka biye musu da kyautatawa, radiyallahu anhum wa radu anhu, sun yadda da Allah, Allah ya yadda da su. Wa adda lahum jannatin, Allah ya musu tanadin aljannatakai wanda ƙoramu ke gudana a ciki, suna masu dawwama a ciki har abada. Allah ce zalikal fawzul azim, wannan ita ce rabo mafi girma. A wani waje Allah ce lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Wannan ayan tana nuna mana falala na almuhajirun da suka yi hijira suka tafi garin Madina. Su ko mutanen Madina suka tarbe su tarba da ta dace. Mutum na da gida guda biyu, ya raba gidansa ya ba da sahabi ɗan uwansa. Yana da mata huɗu, ya ce ka dubi matan da ta maka, ya sake ta kai ka aura. Yana da dukiya, ya raba dukiyansa biyu, ya ɗauki kaso daga cikin dukiyan ya baka don ka je ka yi kasuwanci. Duka wannan na nuna mana tsantsan soyayya da ke tsakanin almajiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kamar da Allah madaukakin sarki yake cewa laqad radiyallahu anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa anzala as-sakinata alaihim wa athabahum fatan qariba. Yace Allah ya yarda da mu'minai idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, lokacin da suka maka mubaya'a a ƙarƙashin bishiya. Jabir yake cewa wanda suka yi mubaya'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan bishiyar mutum 400,000, dukkan su nan Allah Maɗaukakin sarki ya yarda da su kuma 'yan aljanna ne. Yace fa anzala sakinata alaihim wa athabahum fatan qariba. Da faɗin Allah laqad taba Allahu 'ala an-nabi wal muhajirin wal ansari alladhina taba'uhu fi sa'ati al-usra min ba'di ma kada yazighu qulubu fariqin minhum thumma taba alaihim innahu bihim ra'ufur rahim. Ayoyi ba sa da adadi a Ƙur'ani da suke nuna yabo da jinjina ga almajiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shi yasa hadisai na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, hadisai da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ke cewa ala ayan imani, ayatul iman hubbul ansar, wato ayan imani na daga ciki son mutanen Madina. Yana daga cikin ayoyi ko alamomi na munafinci ƙiyayya ga mutanen Madina. Shi yasa malamai suka yi bayani dalla-dalla akan ƙarƙashin wannan na nuna wajibcin Dole ka so sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "La tasubbu ashabi, kada ku zagi sahabbaina. Falau anna ahadakum anfaqa mithla Uhudin zahaban ma balagha mudda ahadihim wala nasifahu." Da ɗaya daga cikin ku zai ciyar misalin dutsen Uhudu na zinare, ba zai kai mudu ɗaya da sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ciyar ba, ko rabin mudu da sahabi ya ciyar. To me yasa ya zamto su sahabbai abin da suka ciyar na mudu ɗaya ya fi namu na mudu mai yawa? Me dalilin ko shine saboda sun yi zamani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna tare da Annabi, wahayi ke sauka, suna tare da Annabi, Annabi ya zo ya ce musu Allah ya ce kaza, su yi imani da shi. Suna tare da Annabi, Allah ya ce a fita jihadi, Annabi ya zo ya gaya musu, su bi Annabi a tafi jihadi don ɗaukaka addinin Allah. Sun ba da dukiyansu don ɗaukaka addinin Allah, sun ba da jininsu don ɗaukaka addinin Allah, su rabu da iyalansu don ɗaukaka addinin Musulunci, su rabu da matattakinsu da 'ya'yansu da iyayensu, suka yi biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shi yasa Ibn Mas'ud yake cewa Allah Maɗaukaki sarki ya tace sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ne, sai ya sanya su su zamto abokan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda sahabbai da muka gansu sun ba da Annabi 'ya'yansu, Annabi ya ba su 'ya'yayensa. Sayyidina Abubakar ya ba da ‘yarsa Aisha radiyallahu anha wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga ya zamto surkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi Sayyidina Abubakar. Kuma Sayyidina Abubakar shine khalifa na farko bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda hadisai suka tabbatar da haka, kuma kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama wata mata ta zo wajensa take tambayansa wani abu da take da buƙata, ya ce ki dawo lokaci kaza. Ta ce in na dawo ban same ka ba, ya ce ki samu Abi Bakrin. Wannan na nuna mana ishara ne akan khalifancin Sayyidina Abubakar bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da Shehu Usmanu Dan Fodiyo a littafinsa Kitabu Bayanu Wujubul Hijrati alal Ibad wa Bayanu Wujubu Nasbil Imami wa Iqamatul Jihad ya kawo tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya kawo na Abubakar, ya kawo na Umar, ya kawo na Uthmanu, ya kawo na Sayyidina Ali, Allah ya kara musu yadda. Kamar yadda yake a cikin littattafa daban-daban, malamai sun tabbatar da cewa bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama sai Abubakar, sai Umar, sai Usmanu, sai Ali. Wannan na nuna kima da darajarsu. Sayyidina Umar ya ba da yarsa Hafsa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma ya zamto surki na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka shi ma Sayyidina Uthman ana ce masa Dhinnurain. Wasu ka ce dalilin da yasa ake ce masa Dhinnurain saboda haske guda biyu da ke da shi, ya aure 'ya'yan wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su biyu. Ya auri ɗaya, Allah ya karɓi rayuwanta, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sake bashi na biyu. Da ita ma ta bar duniya, ce da ina da na uku da na baka. Kaga daɗin zama ya kawo haka. Da ya musguna ma na farko, Annabi ba zai bashi na biyu ba. Don haka Sayyidina Uthman surki ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma shine mutumin da Allah da kansa yana jin kunyansa. Yace ala tastahi mimma tastahi minhu almala'ika. Shi Sayyidina Uthman Allah ma na jin kunyansa. Kamar yadda Sayyidina Umar shedan ma baya hada hanya da shi. Kuma Sayyidina Umar akwai wasu ayoyi da Qur'ani ya tabbatar, shi ya ba da shawari Allah ya tabbatar da wa'innan ababen da ya faɗa na shawari da ya bayar, sai Allah ya saukar da ayoyi sanadiyan wa'innan ababe. Kaga duka wannan na nuna mana kima da daraja na wa'innan mutane. Na hudun su Sayyidina Ali, shi matakinsa biyu ne zuwa uku. Matakinsa na farko ƙanin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, ɗan baffansa ne. Na biyu kuma surkin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, tunda ya auri Fatima bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Bayan nan kuma sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, tunda yana cikin ƙananu da suka fara musulunta a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan na da wa'innan matakaiya guda uku, duka falala ne da daraja da kima a tattare da Sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Amma a aqidan Ahlus Sunna wal Jama'a ba mu yadda cewa Sayyidina Ali shine khalifa na farko ba bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan aqida ce ta Shi'anci. Duk wanda ya yadda cewa bayan Annabi Sayyidina Ali ne khalifan farko, to wannan dan Shi'a ne.
Haka kuma duk wanda ya yadda bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama khalifan farko shine Sayyidina Abubakar, ko da ya kira kansa dan Tijjaniya ko dan Qadiriyya ko dan kowace ɗariƙa, a wajen ɗan Shi'a shi Ahlus Sunna ne. Kuma hukuncin da zai yi ma ɗan Izala, kai ma haka hukuncin zai maka, saboda a wajen ɗan Shi'a yana muhimmanta wilaya ko khilafa, shine wato shugaba bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk yana daga cikin dalilan da yasa Shi'a suke kafirta sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda wai sun yi kwacen khalifanci ma Ali bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan Allah ya nassanta cewa a Qur'ani Ali ne khalifa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna kawo dalili cewa innama waliyukumullahu wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'un. Irin su ayoyin mubahala, faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilm faqul ta'alu nad'u abana'ana wa abana'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'natallahi 'alal kadhibin. Da sauran shubuhohi da suke kawa cewa Sayyidina Ali bai taba sujjada ma gunki ba, bai taba kaza ba, bai taba kaza ba, wanda duka wa'annan ba za su zamto dalilai da zai tabbatar da cewa Sayyidina Ali shine khalifa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. Zantukan manya-manyan malamai akan haƙoƙin sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Imamu Ibn Battah al-Ukbari shi ma yayi magana, yake cewa wajibi ne mu so sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama gaba ɗayan su akan martabobin su da matsugunin su, mataki bayan mataki. Matakin farko su ne wanda suka je yaƙin Badar, mutum 314. Annabi sallallahu alaihi wasallama ce duk wanda ya je yaƙin Badar ya aikata abin da ya ga dama, an yafe masa. Shi yasa Hatib ibn Abi Balta'a radiyallahu an da ya dan fitar da wani sirri na al'umman musulmi, Sayyidina Umar ya ɗauki takobi dai sara kansa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana shi, ya ce a baka san ya je Badar ba ne? Baka san wa ma yudrika la alla Allah ittala ala ahli Badar fa qala a'malu ma shi'tum qad ghafartu lakum. Don haka duk wanda ya je yaƙin Badar, duk abin da ya aikata an gafarta masa. Su mutum 400 ne da 14, kaga duka ɗan aljanna ne. Sai Hudaybiya, sai Bai'atul Ridwan, sai kuma wanda suka zo ma'abuta falala daga Sayyidina Abubakar, sai Umar, sai Usmanu, sai Ali. Kamar yadda Ibnu Zamnin al-Maliki shi ma ya kawo a cikin Usulus Sunna, wato wajibi ne a so sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da al-Imam Tahawi shi ma a cikin littafin al-Aqidatu Tahawiyya yake cewa mu so sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam, kada mu wuce iyaka akan son ɗaya daga cikin su, kuma kada mu yi tawaye ma ɗaya daga ciki. Saboda su Shi'a sun wuce iyaka akan Sayyidina Ali, son Sayyidina Ali. Wuce iyaka da suka yi ma a cikin su akwai irin su Abdullahi ibn Saba al-Yahudi, wanda yana jin cewa Abdullahi ibn Saba yana jin cewa ma Sayyidina Ali Allah ne, yana kai shi matsayin allantaka. Kaga wannan sun wuce iyaka akan soyayya ma Sayyidina Ali. Akwai kuma Nasibawa, wanda su kuma suna naƙasa darajar iyalan gidan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Su kuma duk wani abin da ya faru na bakin ciki da sahabban Annabi jin daɗi suke, su ne ake ce musu Nawasib. To Ahlus Sunna ba Nasibawa ba ne. Ahlus Sunna ba sa wuce iyaka akan iyalan gidan Annabi, suna nan tsaka tsakiya, ba sa kuma naƙasa musu darajarsu. Kamar yadda in ka duba littafin Minhajus Sunnatin Nabawiyya fi naqdi kalami Shi'atil Qadariyya na Ibnu Taymiyya ya kawo innan zantuka dalla dalla. Shi yasa Ibnu Abi Dawud as-Sijistani a cikin ha'iyansa yake cewa qul khayra qawlin fi sahabati kullihim wala taqta'anan ta'ibu wa tajrahu faqad nataqa al-wahyu al-mubin bi fadlihim wa fil fathi ayun lisahabati tamdahu. Yace ka faɗi kyakkyawan zance akan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kada ka kasance mai suka, mai aibantawa, mai jarraha su. A'a, duk wannan ba aikin ka ba ne. Ko da waƙi'a ta faru tsakanin sahabban Annabi, an yi yaƙi, an kashe jama'a, ba ruwanka da ɗaukan side, ko ka koma ɓangaren Sayyidina Ali ko ka koma ɓangaren Sayyidina Muawiya, duka wannan ba addinin musulunci ba ne. Shi yasa idan ka duba littafin Risala na Abi Zaid al-Qirawani yake cewa ka kame bakinka akan abin da ya faru tsakanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar da al-Imam al-Qahtani yake cewa da'a ma jara baina sahabati fil wagha bi suyufihim yawm al-taqal jam'an. Ka nisanci abin da wato sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ya auku a tsakaninsu na fitintunu, ka nisanta, ba ruwanka da abin da ya shafi wannan. Waƙi'a ta faru tun daga lokacin da aka ce Sayyidina Uthman.
'Yan tawaye kusan mutum 60,000 suka zo suka kewaye gidan Sayyidina Uthman, suka ce dole sai ya cire khalifancin shugabanci a tattare da shi. A lokacin da Hassan da Husaini da wasu daga cikin sahabbai suka kawo ɗauki ma Sayyidina Uthman, ya ce a'a, baya son a taɓa jinin kowa a cikin sahabban Annabi, gwanda shi ɗaya a taɓa jininsa fiye da a taɓa jinanan al'umman musulmi. Yaƙi hatta abin da zai sha ruwa sun hana shi, sun hana shi abinci, sun hana shi ruwa. Masallaci ma su 'yan tawayen su suke gabatar da sallah. Mutane suka zo suka ce, ya Uthman, 'yan tawaye ne fi suke sallah a masallaci. Ce in sun yi sallan za ta karɓo? Aka ce eh. Ce ku bi su. Har sai da suka kashe Sayyidina Uthman, suka danne shi, suka yanka shi. Yana karanta Qur'ani daidai fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, wajen fasa yakfikahumullah, suka kashe Sayyidina Uthman, wanda ana bayani cewa har yanzu Qur'anin da suka yi ma wannan kisan gilla ma Sayyidina Uthman yana nan, akwai jininsa a daidai wannan fasa yakfikahumullah da ya disu, kamar yadda Dr. Uthman ibn Muhammad al-Khamis ya kawo a littafinsa Hikbatun min at-tarikh fi ma bayna fatin Nabi sallallahu alaihi wasallam ila maqtal al-Husayn sanata 61. Suka kashe Sayyidina Uthman. To bayan sun kashe Sayyidina Usman, su wa'annan 'yan tawayen sai suka koma gidan kofan gidan Sayyidina Ali, suka kwankwasa ƙofa suka ce kai ne yanzu ka cancanci ka zamto shugaba, don haka ka zo mu maka mubaya'a. Sayyidina Ali ya ce a'a, ba za a masa mubaya'a a nuku-nuku ba, sai dai a je masallaci ayi a bainar jama'a. Ya zo aka masa mubaya'a. To da aka zo ana masa mubaya'a da wa'innan 'yan tawayen, shi kuma Muawiya ibn Abi Sufyan ɗan baffan ɗan uwan Sayyidina Uthman ya ce shi kuma ba zai yi mubaya'a ba sai an kamo wanda suka kashe ɗan uwansa an musu hukunci kafin ya yi mubaya'a ma Sayyidina Ali. Ba fa wai ya ce na fi ka Sayyidina Ali, kai Ali na fi ka, ni Muawiya na fi ka falala, na fi ka daraja ba, ko kaɗan ba wannan maganan. Shi yana maganan jinin ɗan uwansa. Kuma Allah ya ce wa man qutila mazluman faqad ja'alna li walihi sultanan fala yusrif fil qatl innahu kana mansura. Dalilin kenan. Shi kuma Sayyidina Ali ce aka zo ka yi mubaya'a a kafa daula, gwamnati ta zauna da kafanta, sai a nemo wanda suka yi wannan aikin a kama su a musu hukunci, tunda mutanen suna da yawa. Shi kuma ya ce a tatau, shi dai damuwarsa a musu hukunci kafin a fara mulki. To wannan saɓanin ne ya auku a tsakani, aka kashe dubban al'umman musulmi a wannan yaƙin. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, inna bani hadha sayyidun wa sayuslihu Allahu baina fi'atayn azimatayn min almu'minin ko min almuslimin. Yace da Hassan da Husaini ƴaƴaye ne nawa guda biyu, za su kuma sasanta tsakanin jama'a biyu na cikin musulmi ko cikin mumine. Kaga Annabi tun na duniya ya tabbatar da cewa hakan zai auku, kuma ya tabbatar da cewa mutanen Muawiya muminai ne, mutanen Sayyidina Ali ma muminai ne, amma kaddara ce ta riga fata, kuma jarabawa ce a tsakanin al'umman musulmi. Kamar da Sa'ad ibn Yusuf Abu Aziz ya kawo a cikin littafinsa Al-Fitnatu fi Hayatil Anbiya'i wa Sahaba, da Asrarul Fitna baina Sahaba na Mahmud al-Misri, da kuma Al-Fitnatu baina Sahaba na Sheikh Dr. Muhammad Hassan, duk sun kawo innan zantuka. To kaga wannan abun ne da ya faru, aka yi ta yaƙi, kuma da a je a buga yaƙin fa a zo a yi sallah waje ɗaya, in aka gama sallan kuma a koma a ci gaba da yaƙi. Kaga wannan na nuna maka cewa fitina ce a tsakanin al'umman musulmi. Za ka ba ruwanka dukkansu, in ka bibiya za ka dace wani ɗan aljanna ne, wani ma ɗan aljanna ne, wani ma. To ina ruwanka da bibiyan cewa mu muna tare da Muawiya muna kafirta Ali, ko mu muna tare da Ali muna kafirta Muawiya? Duka ba ruwanka. Tilka ummatun qad khalat, al'umma ce da sun gabata, abin da suka aikata na tare da su, kai ma abin da ka aikata na tare da kai. In an je kiyama ba za a tambaye ka yaƙin Siffin ko yaƙin Jamal ko yaƙin kaza, ba za a ma tambaya akan wannan ba. To me damuwanka da sai ka kama wani ɓangare kana zagin wani ɓangare? Duka wannan ba aqida ce ingantacciya ta Ahlus sunnati wal jama'a ba. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a littafin Al-Aqidatul Wasitiyya yake cewa wajibi ne mu kame bakin mu daga abin da ya faru tsakanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, mu kame banda zagi da munanan zantuka, duka wa'annan wajibi ne mu nisanci wa'annan ababe. Kamar yadda shi ma al-Imam al-Qahtani ya ce da ma jara baina sahabati fil wagha bi suyufihim yawm al-taqal jam'ani faqatiluhum minhum wa qatiluhum lahum wa kilahuma fil hashr marhumani wallahi yawm Yanzi'u kullama tahwi suduruhum min al-adghani. Duka wannan na nuna mana cewa wajibi ne mu nisanci wa'annan ababe gaba ɗaya. To idan a farko ka yadda da aqidan Ahlus sunna akan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, mataki na biyu kuma sai ka biye da sahabban iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, su ne Ahlul Baiti. Ahlul Baiti wajibi ne kana musulmi ka so Ahlul Baiti. Duk wanda baya son Ahlul Baiti in ya mutu ta zai tafi kai tsaye ba kona. In dai kana kiyayya ga iyalan gidan Annabi zaka tafi wuta. Iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma Ibnu Taymiyya ce wa mawaddatul qurba biha atawassalu. Iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da soyayyen iyalan gidan Annabi nake tawassuli Allah ya karɓi ayyukana. Tunda ya halatta ka yi tawassuli da kyakkyawan aikinka, ya Allah don wannan sallah da na yi ina tawassuli da shi, Allah ka karɓa min ayyukana da na aikata, Allah ka min kaza, Allah ka mun kaza. Duka wannan babu laifi kamar yadda yake a cikin littafin aqida na Ahlus Sunna wal Jama'a, kuma kamar yadda littafin at-tawassul wal wasila aka rubuta wa'innan ababe. Shi ma Ibn Taymiyyah rubuta littafi at-tawassul wal wasila da kuma littafin Muhammad Nasiruddin al-Albani shi ma da yake bayani akan tawassuli da kuma wasila. To su iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama su ne Alu Ali da Alu Aqil da Alu Ja'far da Alu Abbas da matattakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gaba ɗaya, su ne Ahlul Baiti. Amma a wajen Shi'a Ahlul Baiti mutum biyar ne: Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Sayyidina Ali, sai Fatima, sai kuma Hassan, sai Husaini. Duk da cewa tabbas Annabi sallallahu alaihi wasallama wani hadisi ingantacce ya sa an kawo masa wani mayafi mai alaman kala-kala a jikinsa. Da ya shiga wannan mayafin ya shigar da Sayyidina Ali, ya shigar da Fatima, ya shigar da Hassan da Husaini, ya ce Allahumma haula'i ahlu baiti fa adhhib anhum ar-rijsa wa tahhirhum tatheera. Ya Allah, wa'annan su ne iyalan gidana, ka tabiyar da kazanta akan su kuma ka tsarkake su tsarkakewa. Tabbas a aqidan Ahlus Sunna wal Jama'a wa'annan su ne jigajigai, su ne ginshiƙai na iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi shugaban gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama Sayyidina Ali, sai kuma matarsa Fatima ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Hassan da Husaini. Amma kuma akwai matattakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai kuma Alu Ali. Duk wanda suka fito daga gidan iyalan Aliyu suna cikin Ahlul Baiti. Ko da a yanzu aka bi salsala, aka bi salsala, aka samu wane daga Alu Ali yake, shi ma Ahlul Baiti ne. Duk abin da Qur'ani ya kunsa da hadisai na falalan Ahlul Baiti shi ma na ciki, ko da na wannan zamani, in dai an tabbatar. Alu Ali da Alu Aqil, iyalan gidan Aqilu, su ma duka sun shiga daga ciki. Sai Alu Abbas, sai Alu Ja'farin, duka wa'innan al guda huɗu duka suna cikin iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma mu ɗauka in ma kana ciki, kasancewanka Ahlul Baiti ba zai ma amfani ba sai ka bi shugaban gidan. Duk yanzu an samu ga wani Ahlul Baiti ne, ai Abu Jahal ɗan uwan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, Abu Lahab ‘yan uwan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, amma ba su yi biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Don haka kasancewansu ‘yan uwan Annabi bai tsina na musu komai ba. Shi yasa Annabi da kansa ya ce man batta'a bihi amalu lam yusri bihi nasabuhu. Duk wanda aikin sa ya mai da shi baya baya, to dangantakansa ba zai mai da shi gaba ba. Me yasa ya ce ya Fatimatu binta Muhammadin salini ma shi'ti min mali fa inni la ughni anki min Allah shay'a. Ya Fatimatu yar Muhammad, tambaye ni daga abin da kike buƙata na dukiya a wajen Allah, ba zan tsare ki da komai ba a wajen Allah. Kaga wannan na gwada cewa don kai dan annabi ne bai da amfani in baka bi annabin ba. Ga Kan'ana dan annabi Nuhu, annabi Nuhu ya ce ya Nuhu inna qala ya Nuhu, yake cewa wa nada Nuhu rabbahu fa qala rabbi inna bani min ahli. Annabi Nuhu ya kira Ubangiji ya ce ya Allah, ɗana fana daga cikin iyalaina, wa inna wa'adaka alhaqu, alƙawalinka gaskiya ne kuma kai ne mai hukuncin masu hukunci. Yace innahu laysa min ahlika, baya daga cikin iyalanka. Me yasa? Innahu amila ghairu salih, ɗanka bai aikin mutan ƙwarai ba. An ce ya zo ya shiga jirgi, ya ce sa'awi ila jabalin ya'simuni min alma, dan hau wani dutsen da zai min katanga daga wannan ruwa na dufa na da waye. Annabi Nuhu ya ce la asimal yawma min amrillahi illa man rahim wa hala bainahuma almawju fa kana min almugraqin. Kaga ya halaka dan annabin Allah annabi Nuhu. Ga matan annabin Allah, matan annabi Lut alaihi salatu wassalam, matsiyaciya ce, in an yi baki maza sai ta haɗa wuta ya tashi sama saboda mazan garin su zo su yi luwaɗi da baƙin da suka zo. Har sai da Allah ya aiko mala'iku, Annabi Nuhu, Annabi Lutu hankalinsa ya tashi, yayi baki ya kawo musu abinci suka ƙici, ya kawo musu nama bi ijilin samin suka ƙici. Yake cewa sai ga mutanen gari sun zo da su yi luwaɗi da su, ya ce fattaqullaha wala tukhzuni fi dhaifi, ku ji tsoron Allah kada ku wulaƙanta ni akan baƙina. Kai ne kai baki sai mutanen anguwanku su zo su wulaƙanta bakin, ai ba za ka ji daɗi ba. Yace alaysa minkum rajulun rashid, kai wai mutanen Sadumu, tunda an ce garin ana ce masa Sadum, wai ba mutumin kirki ne a cikinku? Suka ce Lutu kada ka daga hankalinka, inna rusulu rabbika lan yasilu ilay fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layl wattabi adbarahum wa la yaltabit minkum ahadun illa imra'atak innahu musibuha ma asabahum inna maw'idahum as-subh alaysa as-subhu biqarib falamma jaa amruna ja'alna aliyaha safilaha wa amtarna 'alayhim hijaratan min sijilin mandudin musawwamatan inda rabbika wa ma hiya min az-zalimin biba'id. Haka suka ce mu annab mala'iku ne, an aike ne daga Allah, lokaci kaza ka ɗibi iyalanka da kuma wanda suka yi imani da kai a ci gaba da tafiya, duk wanda ya juyo baya to zai gan shi a inda ya fara tafiya. Haka matan ta juyo ta ganta a inda take aka suka tashi, haka aka sa mala'iku suka kifa, suka ɗaga garin aliya safila suka kifa su kuma suka musu ruwan duwatsu. Kaga mutanen Annabi Lutu, kaga tana ciki. Kaga kasancewanta mata annabin Allah bai mata amfani ba. Don haka in kai Ahlul Baiti ne baka bi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi ba, bai da amfani, ba zai maka amfanin komai ba. To a aqidan Ahlus sunna wal jama'a wa'annan su ne Ahlul Baiti. Kuma an samu hadisi kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama, hadisin Zaid ibn Arqam, Annabi ya tashi yana huɗuba a wani waje da ake ce masa Khumman baina Makkah wal Madina, ya yabo ma Allah, ya gode ma Allah, yayi wa'azi, ya tunasar, ya ce amma ba'du, ya ku bayan haka, ala ayyuhan nas fa inna ma ana basharun, lalle ni mutun ne, yushiku ay ya'ti rasulu rabbi fa ujib, lalle yayi kusan ya zo mun dan aike daga Ubangiji na an amsa masa, wa ana tarikum fikum thaqalain, na bar muku nauyaya guda biyu. Na ɗaya littafin Allah, Annabi yayi kwadaitar akan littafin Allah da iyalan gidana, littafin Allah da iyalan gidana, ce udhakkirukumullah fi ahli baiti, ina tunasar da ku Allah akan iyalan gidana, ina tunasar da ku Allah akan iyalan gidana, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai wannan Zaid ibn Arqam ya ce to wai su waye iyalan gidan Annabi? Sai ya ce alaysa nisa'ahu min ahli baiti, ya ce shin matansa ba su ciki? Ya ce nisa'ahu min ahli baiti, matansa suna ciki. Ya ce iyalan gida Annabi su ne wanda aka haramta musu sadaka, kuma su ne alu Ali da alu Aqil da alu Ja'farin da alu Abbas, duka wannan ba su cin sadaka. Kamar yadda muka faɗa, ko da yanzu an bincika salsala ta yi salsala, kai Ahlul Baiti ne, to ba za ka ci sadaka ba, sai dai za a iya baka kyauta, amma ba za ka ci sadaka ba. Akwai kuma humusi da ake bayarwa wanda kai ma ka cancanci a baka. Duka wannan kima ce da daraja na iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa al-Imam al-Qahtani yake cewa hubbu sahabati wal qarabati sunnatun alqa biha rabbi idha ahyani. Yace son sahabban Annabi da makusantan Annabi sunna ce. Yace Ubangiji ya jefa mun wannan abin a zuciyata. Hakanan shi ma al'allama Abdurrahman ibn Nasir Sa'di a littafinsa Manhajul Haq ya ce fa hubbu jami'il ali wa sahbi indana ma'ashira ahli al-haqq fardun mu'akkadu. Yace soyayya ga dukkan iyalan gidan Annabi da sahabbansa a wajenmu mu ma'abuta gaskiya farilla ce tabbatacciya. Kuma Allah ce inna ma yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatahira. Wannan na nuna mana cewa wajibi ne mu so iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kaman yanda al-Imam Shafi'i yake cewa ya ala baiti rasulillahi hubbukum fardun min Allah fil Qur'ani anzalahu yakfikum min azimil fakhri annakum man lam yusalli alaikum la salata lahu. Duka wannan na nuni ne da bayani akan kima da daraja na iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kamar da Ibn Taymiyyah a Majmu'il Fatawa yake cewa son su Ahlul Baiti na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajibi ne a so su, a jibance su, a kuma kiyaye musu haƙoƙinsu. Kamar yadda ya sake faɗa a littafin Aqidatul Wasitiyya ya ce su Ahlus sunna suna son iyalan gidan Annabi, suna jibantar su, suna kiyaye wasiyan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ma mutane cewa ranar Ghadir Khum. Ghadir Khum wani abu ne da ya faru ranar 18 ga watan Zulhijja. Abin ya faru Annabi yake cewa udhakkirukumullah, ina tunasar da ku akan iyalan gidana. Kuma su Ahlus sunna suna jibantan matattake Annabi sallallahu alaihi wasallam, iyayen muminai, kuma suna jin cewa su iyaye ne na dukkan wani mumini. Wannan shine aqidan Ahlus sunna wal jama'a akan abin da ya shafi wato iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yanda wani abun bakin ciki da tashin hankali ya faru da ɗaya daga cikin iyalan gidan Annabi ko wasu daga ciki. Ranar shekara ta 61 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam aka kashe Sayyidina Hussein ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu a wani ƙasa da ake ce mata Kufa, a wani gare da ake ce masa Karbala, Karbun wa Bala. Aka kashe ɗaya daga cikin jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce Al-Hasan wal Husain sayyida shababi ahli aljanna, da Hassan da Husaini shugabannin matasan aljanna ne. Annabi yana huɗuba akan mimbari, Hassan da Husaini suka shigo suna ƙananu, suna tafiya suna faɗi. Annabi ya sauka akan mimbarinsa, ya je ya ɗauko su ya sa su akan kafaɗansa, ya koma kan mimbari ya ci gaba da huɗuba, saboda nuna soyayya da yake ma Hassan da Husaini. Don haka wajibi ne kaso Hassan, wajibi ne kaso Husaini. To abin da ya faru da su, ɗaya daga cikinsu Hussein, shi ma ya faru ne a ƙasar Kufa a shekara ta 61 bayan hijira na Annabi sallallahu alaihi wasallam aka kashe shi. To bayan an kashe Sayyidina Hussein, kai a matsayinka na musulmi ba baƙin ciki za ka yi kana fitowa kana dukan jikinka, kana sa baƙaƙen kaya, kana ya wailata ya wailata, kai tona kai tona, wannan ba shi ake so ka yi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce laisa minna man daraba al-hudud wa shaqqa al-juyub wa da'a bi da'wati al-jahiliyya. Bai tare da mu wanda ya yaga aljihunsa, ya mari fiskansa, yana wayo Allah na halaka la lalace lokacin da musiba ta same shi. Hatta a littafin Shi'a suka ce duk wanda ya yi kolola ya yi ihu na yaga aljihu lokacin da musiba ta same shi, faqad habita amalu, aikinsa ya ɓaci. Kuma a littafansu suka ce la talbasu sauda'a fa innaha libasu fir'aun, kada ku sanya baƙaƙen kaya saboda kayan fir'auna ne. Kada ku sanya baƙaƙen kaya lokacin fitina saboda kaya ne na fir'auna. Amma kaga Shi'a suna sawa. To kaga a nan a kisan Hussein an kasu kashi uku. Kashin farko su ne wato Shi'a wanda suke nuna baƙin ciki da damuwa, suna saran jikunansu, bayan kuma su suka kashe Hussein ibn Ali ibn Abi Talib, saboda mutanen Kufa magoya bayan Sayyidina Ali ne ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Kuma su mutanen Kufa da suka kashe Husaini su suka kashe Sayyidina Ali, su suka yaudare shi suka kashe shi. Duk da cewa ɗaya daga cikin su ne Abdurrahman ibn Muljimul Muradi al-Khariji, wani bakhawarije ya kashe Sayyidina Ali. To shi ma Hassan shi ma kashe shi aka yi, aka sa masa guba. Kaga duka wa'annan Ibn Taymiyya ce da kisan da aka yi ma Sayyidina Ali da Hassan da Husaini, ya ce wata jarabawa ce da Allah madaukakin sarki ya musu bayan sun tashi an raine su a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma sai Allah ya musu wata jarabawa na aka kashe su don Allah ya cika musu cikakken burinsu na abin da suke so Allah ya kai su na mataki na ƙololuwa na aljanna. To sai Shi'a suna wannan, suna wuce iyaka akan sayyidina iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma abin da ya shafi Nasibawa, suna wasib, su ne masu nuna farin ciki da jin daɗi da abin da ya faru da iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su ne suka ƙago miyagun hadisai ranan Ashura, suka ce wai man wasa'a ala ahli yawma Ashura wasa Allahu alai, duk wanda ya yalwata ma iyalansa ranan Ashura Allah zai yalwata masa. Shine cika ciki. Shi yasa zaka ga a ƙasar Hausa idan an yi layya sai mutum ya bar bindi ko bindi na abin da ya shafi dabban da ya yanka ko kai da kafa, a babbake shi a sa ya bushe, ba za a amfani da shi ba sai ranar Ashura za a yi cika ciki da shi. To a ƙasar Hausa wasu kawai sun ɗauka cika ciki babban sallah, kawai haka suka ɗauka, ko cika ciki babban rana ko babban sallah haka suka ɗauka, a yi dafe-dafe a yi abinci, amma ba su san cewa wa'innan nasu ba su suka kago inna ababe ba. To wanda suke wannan sun ɗauke ta a matsayin al'ada ko ba addini ba. Ai Annabi ya ce ciki ana kasa shi kashi uku, ɗaya ɗaya iska, ɗaya abinci, ɗaya kuma ka sha ruwa. To ka ce da ka cika cikin ka, kaga wannan ya saba shi. Amma babu laifi don ka yi azumi ranar 10 ko ranar 9, ka yi abinci mai kyau a gidanka, a ci mai kyau, a sha mai kyau, ba tare da almubazaranci ba saboda ka yi azumi, wannan ba laifi ba ne. Amma don cika ciki wannan al'ada ce ta maguzanci na Nasibawa.
Kuma su suka ƙago raba alewa da sanya fararen kaya ranar 10 ga watan Almuharram. Suna raba alewa, suna nuna jin daɗi cewa an yanka jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce duk wanda ya sanya tozali ranar Ashura idonsa ba zai taɓa ciwo ba. Suka ce duk wanda ya yi wanka ranar Ashura ba zai taɓa ciwo ba a gangan jikinsa. Duka wa'annan hadisai ne munana, kamar yadda littafin Hikmatun min Tarikh ya kawo innan zantuka, da kuma littafin Profesa Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, Bughyatul Mushtaq fi sharhi risalati Sheikh Islam Ibn Taymiyyah ila ahli Iraq, ya kawo innan zantuka dalla dalla. To kaga su wa'innan nasibawa ke. To sai kuma Ahlus Sunna wal Jama'a, su ne tsaka-tsakiya, ba sa wuce iyaka, ba sa naƙasa daraja. Ahlus Sunna sun yadda cewa an abun bakin ciki ya faru da ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma jikansa, shine Husaini. Don haka Ahlus Sunna istirja'i suke, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In kace an kashe Husaini da kai bakin ciki, an kashe wanda suka fi shi falala da daraja da kima. An kashe annabin Allah Zakariya alaihi salatu wassalam, yanka shi Yahudawa suka yi. Annabi Yahaya an kashe shi, shi ma Yahudawa yanka shi suka yi. Babansu Hassan da Husaini, shi ma Sayyidina Ali, shi ma kashe shi aka yi. An kashe Hassan, shi ma kashe shi aka yi. In ka ce wannan ne, to sahabbai da yawa wanda su ma an kashe su, an yanka su, da kuma shi ma kansa baban sun kashe shi aka yi. Don haka kaga bayan da a ce ɗa ya fi ubansa. Duk inda kaga uba, uba yana sama da ɗansa, ɗa kuma na bin mahaifinsa. Don haka ba inda aka ce a yi wannan. Ahlus Sunna suka ce istirja'i za a yi, ka nuna damuwanka na an kashe jika Annabi sallallahu alaihi wasallama. In kuma damuwa ta same ka, dama me aka koya mana? Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat, sai ya ce wa bashshiris sabirin alladhina idza asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine kadai abin da aka koyar da mu, ka nuna bakin ciki na yin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kuma ka yi azumi ranan 10, saboda ranan ne aka kashe, aka halakar da Fir'auna, aka tseratar da Annabi Musa. Saboda azumin baya da alaka da abin da ya shafi kisan Husaini, saboda azumi ya faru tun kafin Annabi sallallahu alaihi wasallama a aiko shi. Shi ma da ya zo garin Madina, hadisin Ibn Abbas, ya samu Yahudawa suna azumi. Sai ya ce, me wani azumi suke? Sai suka ce ayini ne da aka halakar da Fir'auna ka tseratar da Musa, shi yasa suke azumi. Sai Annabi ya ce, fa nahnu ahaqqu wa aula bi Musa minkum, mu muka fi cancanta da dacewa da Musa fiye da ku, don haka mu za mu azumta. Ya ce, la in baqitu ila qabilin la asumanna tasi, in na kai shekaran gaba zan azumci 9 ga wata. Sai zamto sunna ce kai 9 ga wata ka kuma yi 10 ga wata. Baya da alaka da abun da ya shafi wannan kisa na jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko ta kusa ko ta nesa. Amma malaman Shi'a, kamar wani malamin Shi'a na wannan zamanin wanda da na ɗariƙan Tijjaniya sai ya bar ɗariƙa ya koma Shi'a, ya rubuta littafi Summa Ihtadaitu. A Dr. Muhammadu Tijjani As-Samawi ya rubuta littafi Summa Ihtadaitu, Then I Was Guided, wai bayan ya shirya. Ya rubuta littafi a Shi'ahum Ahlus Sunna, Kullul Hulul inda Alir Rasul, duka littafansa ne. Yanzu haka yana ƙasar London. Ya ce ai wa'innan hadisai da kuka gansu duka miyagun hadisai ne da Ahlus Sunna suka ƙago wai a yi azumi saboda suna farin ciki don an kashe jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Amma wannan zancen shati faɗi ne kaɗai ya faɗa a bakinsa, bai da wani dalili tabbatacce akan wannan, kamar yadda Dr. Muhammad Uthman ibn Muhammad al-Khamis ya masa raddi a littafansa daban-daban akan wannan zantuka nasa. Don haka kun ga wannan na nuna mana cewa azumi ne za ka yi, ka kuma yi nuna damuwanka na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine abin da Ibn Taymiyyah faɗa a cikin Minhajus Sunna, cewa bayan kisan Husaini an samu ababe guda uku da suka faru, ko yankuna guda uku, da Ahlus Sunna da Nasibawa da kuma abin da ya shafi Shi'a. To kun ga wannan duka abubuwa ne da suka faru akan iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, wanda wajibi ne mu nuna damuwanmu da abin da ya faru da su, kuma mu ji cewa su ɗin ƴan uwan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, mu nuna musu soyayya, mu nuna jibantan mu a tattare da su. Shi yasa ai ko salati ne akan ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala, har zuwa ƙarshe. Kaga da iyalan gidan Annabi, duk salati inda aka yi iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama sun shiga daga ciki. Da haka yana da kyau mu dinga sa ma ƴaƴayenmu sunayen iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ƴaƴaye ko sunayen sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kamar da hatta a nan ƙasan Hausa za ka ga saboda son da muke ma iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Ali har kirari ake masa. Akan ce Ali mazan fama, Ali gadanga kusan yaƙi, Ali a wajen jarumtaka aka san ku. Kaga saboda son iyalan gidan Annabi ne yasa ake wannan. Saboda son Ahlul Baiti da mutanen mu suke yi yasa idan ma mutum aka masa haihuwa ‘ya'ya biyu, zai ce wannan shine Hassan, shine wannan kuma shine Husaini, saboda soyayya ma ‘ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma jikokinsa. Duk da cewa su ma a tsakanin su sun ce sati ɗaya ko sun ce wata 6 a tsakanin Hassan kafin Husaini, amma mu yanzu da ka samu ma seconds ne tsakanin Hassan da Husaini, amma kuma ko da suna da wani suna da ka sa musu, amma da a dinga ana ce musu Hassan, ana kuma ce musu Husaini, saboda nuna soyayya ga iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Don haka wajibi ne mu so Ahlul Baiti, mu kuma kudurce a zukatanmu cewa bayi ne na Allah masu daraja, masu kima, masu falala. Amma kuma akwai abin da su Shi'a suke yaɗawa cewa tsakanin Ahlul Baiti da sahabbai kiyayya ce da gaba, ko ba haka ba ne? Akwai kyakkyawan alaka tsakanin Ahlul Baiti da sahabban Annabi. Wasun Ahlul Baiti ne zalla kuma sahabbai, wasun kuma sahabbai ne kai zalla, su ba Ahlul Baiti ba ne, wasu kuma Ahlul Baiti ne kuma sahabbai. Yanzu kamar Sayyidina Ali kanin Annabi ne, kaga dan uwansa ne na jini kuma sahabinsa ne, kaga yana da kima da daraja guda biyu. Duk ayoyin Qur'ani da suka yi bayani akan sahabbai yana ciki, duk ayoyin da suka yi bayani akan falalan Ahlul Baiti da sahabbai yana ciki. Haka kuma kaga irin sauran akwai sahabban da su kuma ba su da alaka na jini da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kuma sahabbansa ne. Don haka dole mu yadda da wannan, kuma mu sani cewa akwai auratayya sosai da ya shiga tsakanin 'ya'yan Ahlul Baiti da kuma 'ya'yan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar da shi ma Annabi auratayya ya shiga tsakaninsa shi shugaban Ahlul Baiti da sahabbansa da 'ya'yan sahabbansa, kamar yadda muka faɗa a baya. Na gaba ya ce wali kullihim qadrun wa fadlun sati'u lakinna as-siddiqu minhum afdalu. Yace dukkan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna da kima da daraja a tsakaninsu na ɗaukakuwa, amma as-Siddiq Sayyidina Abubakar shine mafi falala a cikin su a aqidan Ahlus Sunna wal Jama'a. Kamar yadda muka faɗa a aqidan Ahlus Sunna wal Jama'a, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai Sayyidina Abubakar, sai Umar, sai Uthmanu, sai Sayyidina Ali. Kamar da muka ce Shehu Usman ya faɗa a littafinsa Kitabu Bayanu Wujubul Hijrati alal Ibadi wa Bayanu Wujubu Nasbil Imami wa Iqamatul Jihad da Sauqul Umma ila Ittiba'is Sunna, da kuma littafinsa Hidayatul Talibin, ya ce mun kasance muna zaɓa bayan Sayyidina, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abubakar, Umar, Usmanu, sai Ali. Yace Annabi yana jin mu amma bai musanta mana haka ba, kamar yadda hadisin Ibn Umar ya tabbatar da haka, kamar yadda Ibn Abil Izzi Al-Hanafi a littafin Sharhun Tahawiya yake cewa duk wanda ya ce wai bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba Sayyidina Abubakar ba ne bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wannan ya bata, ya kuma batar da mutane. Kuma ya tabbatar Ibn Taymiyya ce duk wanda ya ji cewa bayan Annabi ba Sayyidina Abubakar ba ne, to ya fi jakin cikin gidansa bata. Dole ne a aƙida ingantacciya ka yadda cewa bayan Annabi sai Abubakar, sai Umar, sai Usmanu, sai Ali. Kamar yadda Ibn Taymiyya ya ce wa duk wanda ya yadda cewa bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa zalika bi annahum yu'minuna bi anna al-khalifata ba'da rasulillahi Abubakar, thumma Umar, thumma Usman, thumma Ali, wa man tu'ina fi khilafati ahadin min ha'ula'i al-a'imma fa huwa adallu min himari ahli. Duk wanda ya ce ba haka ba abin da aka jero, to ya fi jakin gidansa bata. Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisin Abdurrahman ibn Auf ya ce Abubakar fil janna, Umar fil janna, Usman fil janna, Ali fil janna, Talhatu fil janna, Az-Zubair fil janna, Abdurrahman ibn Auf fil janna, Sa'ad ibn Sa'ad fil janna, Sa'id fil janna, Abu Ubaida ibn al-Jarrah fil janna. Kaga duka inna an ba su stamp da lasisi cewa su din yan aljanna ne tun kafin su mutu. Tun kafin su mutu. Kamar da al-Imam Abu Dawud yake kawo ya ce qul inna khairan nasi ba'da Muhammadin, kace mafi alherin mutane bayan Muhammad, wazirahu qidman thumma Uthmanu al-arjahu, wato waziransa wajen gabatarwa sai Sayyidina Uthman wanda aka rinjayar. Wa rabi'uhum khairal bariyati ba'dahum Aliyun alifal khair bil khair munjihu, wa innahum lirrahti la rayba fihim ala nujubil firdaus bin nuri tasri'u, Sa'idun Sa'ad ibn Auf wa Talhatun wa Amir Fihr wa Zubair al-Mubaddihu. Duka ya kawo wa'annan da aka ambata.
Kuma aka kawo wato maratib, matsayi na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam daga khalifofin nan guda huɗu, Abubakar, Umar, Usmanu, Ali. Sai kuma ka kawo mutum shida da aka musu bushara da aljanna bayan wa'incan mutum huɗu, ga shida ga huɗu, kaga an samu 10. Sai kawo almuhajirun, sai kawo al'ansar, sai kuma ka kawo mutanen da suka je yaƙin Badar su 314, sai kawo mutanen Uhudu, sai kuma ka kawo wanda suka ciyar da dukiyansu kafin Fathu Makka, suka yi jihadi, suka ciyar da dukiyansu, kuma aka kashe su don ɗaukaka addinin Allah. Sai ka kawo sauran sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kaga duka wa'annan ababe da ake ambatawa wajibi ne mu kudurce su a zukatanmu, wajibi ne mu yadda cewa su ne kyakkyawan aƙida ta Ahlus sunnati wal jama'a, saboda kada wasu su zo su tafi da mutanenmu su ɗaura su akan abin da ba daidai ba na nuna zagi da faɗan munanan zantuka akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Saboda so da yawa su Shi'a idan an ce suna zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi sallama, sai su ce a'a, su ba su zagin sahabban Annabi. Alhali wa'innan zantuka da suka faɗa tatsuniya ce, taƙiyya ce kawai. A cikin littafansu akwai wa'innan zantuka ba su da adadi, wanda idan lokaci ya ba da dama wani lokaci da a zo a yi bayanin wa'innan ababen dalla-dalla. Fatanmu Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da mu akan hanya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma hanya ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, muna roƙo da addu'a a wajenka, dukkan abin da ka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da shi na addini da ibada, ya Allah ka ɗaura mu a kansa, ko muna so ko ba ma so. Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi na addini, Allah ka ɗaura mu akai. Ya Allah, dukkan abin da manzon Allah bai zo da shi ba, baka aiko shi da shi ba, bai ɗauru a kayi ba da shi da mabiyansa sahabbansa, ya Allah ka kauda mu akan wannan aikin, ko da muna nuna muna son wannan aikin. Ya Allah ka tabbatar da mu akan tafarki madaidaiciya. Ya Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana bata ka ba mu hanyar nisantanta. Allah ka tabbatar da mu akan bin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi sallama. Allah ka tabbatar da mu akan kyawawan ayyuka har mutuwa, ka nisanta mu daga miyagun ayyuka don guje ma azaba da ka tanadar wa masu saba maka. Wa billahi hauli wa atisami wa quwwati wa mali illa sitruhu mutajallila. Wa akhiru da'wana bi tawfiqi rabbina anil hamdulillahi alladhi wahdahu ala. Assalamu alaikum wa rahmatullah.